Azumi za mu je mu gabatar da wannan tallafi ɗin a ƙaramar hukumar Numan, insha Allah. A bayanin da muka yi da ya gabata, muka ce za mu yi ne a Gire, to amma ƙurewar lokaci da kuma rashin halarta. Idan an yi addu'o'in maulidi da hantsi, to bayan sallan azhar za mu tinkari wani asibiti insha Allah, mu kai tallafi kuma. Shi yasa kofan karɓan taimakon ɗin a buɗe yake. Kuma mun naɗa wanda yake karɓan tallafin, chairman ɗin suna nan, kwamiti ɗin mutane kamar sun kai shida ko fiye da haka, amma chairman ɗin yana nan, Alhaji Usman Bubbo, tsohon ma'aikacin gwamnati kuma tsohon ɗan takarar neman memba na jiha, kuma mutumin Maiha ne, amma yana zaune a Jimeta. Sunan shi Alhaji Usman Bubbo. Akawun ɗinsa ne ake tura taimakon. Rancen na kira namban akawun ɗin kamar haka: 10101234797. Wannan shine namban akawun ɗin. Sannan na kira namban wayarsa don wani yana so ko ya kira shi ya yi magana da shi akan wannan abu. Nambarsa tana nan kamar haka: 08069091374, wato 08069091374. Allah ya sa mu iya. Amma kusa da ƙarshe, muna kiran shugabanninmu waɗanda Allah ya ba su shugabanci da iko a ƙasarmu Najeriya, musamman a nan jihar mu Adamawa, mu waiwayi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa innamal a'malu binniyat, aiki yana bin niyya. Don haka rashin tsaro da ake fama da shi a ƙasarmu nan, to mu waiwayi abin da annabi ya faɗa. Muna fatan shugabanni da jami'an tsaro za su yi niyya a zuciyarsu cewa za su taimaka wa jama'a a samu tsaro. Don Allah, annabi ya yi gaskiya, aiki yana bin niyya. Don haka duk abin da ka ga ba a yi ba, to annabi yana karantar da mu kenan niyyan abin ne ya yi kaɗan. Don haka muna fata shugabanninmu na sarakuna da shugabanni na siyasa da jami'an tsaro, don Allah don annabi su yi niyya a zukatansu cewa za su taimaka wa mutanen ƙasa, su nemi hanyar tsaro don mutanen ƙasa su samu lafiya da zaman lafiya. Sannan akan wannan hadisin kuma, matasa da yara waɗanda suke cewa ba su samu aikin gwamnati ba, suna zaman kashe wando, abin da yake jawo sace-sace da wasu ƴan ɓarnace-ɓarnace haka, don Allah su yi niyya su nemi sana'o'i ko da ba su samu aikin gwamnati ba. Annabi ya ce aiki yana bin niyya. Ka nemi, ka sari itace ka yi sana'a, ka sai da lemu ka yi sana'a, ka sai da kati ka yi sana'a. Yanzu ko yashi a kogin nan kana ɗibowa, kana ɗibowa, ka karɓi hajar wheelbarrow kana ɗibowa, za ka samu masu siya. Ka biya kuɗin wheelbarrow na yini, sannan ragowan kuma naka ne. Don haka matasa wanda suke cewa ba su da aikin yi yasa suke ɓarnan nan, don Allah muna roƙon su su yi aiki da hadisin manzon Allah, su yi niyyan cewa za su nemi halal nasu. Domin a yanzu nan muka karanta, Allah ya ce kada mu yadda mu kai kanmu ga inda za a kai kafiri. To musulmi idan yana yin abin da bai dace ba, to ya yadda kenan a kai shi inda za a kai kafirai ranar kiyama. Kuma barnan nan bai shafi kabila ɗaya ba, dukkan kabilunmu nan in an bincika akwai waɗanda suke cikin barnace-barnacen a dukkan kabilunmu. Don haka kowane shugaba na kabila ya wa mutanensa wa'azi, ya musu nasiha, ko da ba iya aya da hadisi ba, ya gaya musu, ya tabbatar musu zaman lafiyan nan ya fi mana alheri. Domin duk abin da ka samu ba ta hanyar lafiya da zaman lafiya ba, abin bai da albarka, ba zai amfane ka ba, kuma kana cikin tsoro da razana. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya kyautata ƙarshenmu, Allah ya taimaki addinin musulunci, ya kiyaye addinin musulunci. Saura mana wasu mintoci kafin mu yi addu'a, insha Allah za mu buƙaci wasu ƴan uwanmu su taimake mu da kalmomi ko da kaɗan kaɗan da idan Allah kafin mu yi addu'a. Za mu roƙi shi Modibbo Mallum, Modibbo Muhammadu Mallum Gongo, shi ya fara mana, kuma za mu ji daga wani, sannan za mu ji daga shi uban gayya, wanda kamar yadda na gaya muku, masallacin nan shi ya gina, karatu mu nan shi yake sawa a radiyo, gidan da muke shi ya ba mu aro mu zauna shekaru da shekaru. Ina fata an fahimce ni. Shi ma yana nan, wataƙila zai faɗi wani abu daga cikin abin da zai taimaka wa mutanen ƙasa. Amma za mu fara da shi Modibbo Muhammadu Mallum Gongo shi insha Allah. Kafin nan muna godewa kwamitin masallacin nan ƙarƙashin imam, kuma shine chairman na kwamitin ɗin, Imam Modibbo Mustapha ɗan babanmu Modibbo Umaru, Allah ya kansa ya rahamshe shi, da shi da na'ibansa Malam Salihu Adamu da Malam Adamu da Ladan da sauran kwamitin na wannan masallaci, Allah ya saka musu da alheri. Wata shekara can wanda da daɗewa, zuwa da komawa ɗin nan Sai da yara suka yi muhawara, suka ce, "Anya, yadda ake zuwa a koma ɗin nan, tafsirin nan zai shiga ba kuwa?" Na ce, "Ku bari, aikin Allah ne." Allah da ikonsa, shekara da ta kewayo, ba tambaya ba komi, kwamitin masallaci suka yi sun ɗauki ɗawainiyar zuwanmu da komawa mu. Kuma daga shekara ɗin har zuwa yanzu, su suke ƙoƙari suke tura abin hawa, Allah ya saka musu da alheri. Kuma idan mun zo suna ba mu haɗin kai ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. Abin da yasa ake faɗa wannan ba wai don riya ba ne, a'a, ranar kiyama abin da ka ji mutum yake yi duka a kansa ne za ka yi masa shaida. Haka ne? Ba sai ranar kiyama ba, duk mutumin da ya rasu, to za a yi masa shaida ga abin da ke aiki ne. Ya kamata idan mutum ya yi alheri a faɗa, domin bayan ransa, ko yana da rai ko bayan ransa, ashe wane mai alheri ne, ga abin da yake, ga abin da yake yi. Zai zama masa shaida wajen samun gafararsa a wajen Allah. Kuma muna marabtan wa'annan baƙi da suka zo, shi Modibo Madongongo, shi mataimakin shugaban kwamitin zawiyoyi na jiha na biyu, ya taho musamman daga Yola ya zo. Ga wani liman a can anguwan Bama, Malam Aliyu, shi ma ya taho daga Yola. Ga na'ibi na Tola, Malam Umar Imam Bello, ya taho da tawagarsa mai yawa daga can Tola, Allah ya saka musu da alheri. Ga Alhaji ma da kansa ya taho da tawagarsa, suka tattako don zuwa don karɓar wannan addu'a. Allah ya sa addu'o'i da za mu yi duka karɓaɓɓu ne. Allah ya ji mu ya gafarta mana. Na'am, Allah sai.
Alhaji Umaru Gama, Giɗaawo Liman Giɗaaɗo, ko Giɗaaɗo. Be luttuɗum ko yaari en haa ɗo, warɓe mawludu en, warɓe jum'a.
Haa ɗo, ɓe min suɓtino ma ɗume nafi amin, bare min yaha min suɓta feere, ko min sukla suɓtugo feere. To jamanu warata ɗo, nyande a walaa kaatiwol ɗo fa, a ɗon mari matsala. Min hokka misaalu be ko doggata jotta haa ɗo kaati waya, haa ɗo lamba waya ɗo. Balɗe ɗo ɓe ɗon maɓɓa laayiji, ɓe waɗa register laayi maɓɓe pat gaba ɗaya. To ɗo ma ɓe tori on ngam haala suumay be barka muɗum. Ɓaawo suumay ɗo, on laaran no ɓe dingata maɓɓugo laayiji ɗo. Ngam laayiji ɗo ɓe ɗo waɗa ɓarna be maaji be ko ɗoye fuu, kanjum maɓɓata laayiji ɗo. Sey ɓe waɗa register, register ko waɗi ɓarna pat, ɓe heɓtan goɗɗo may. To kanjum haala kaati zaɓe ɗo bo, no a yiɗiri goɗɗo pat, no a yiɗiri diina maaɗa bo pat, to a walaa kaati ɗo, meere on. Ko haa ɗo to on je on laari no irin himɓe wurtata ta'a kaati ɗo, on laaran ɓe naa ɓe ɓe wondi ɗo, ɓe ɓuri himɓe meɗen himma be vurtugo ta'ugo kaati ɗo, ngam ɓe ɗo anndi daraja maajum. Amma useni mi tora meɗen, en ta'a ngam jango ko aɗo mari nayi ko ɗume a mari, to haala kaati ɗo tammi waddugo huunde feere ko en tammay sam. Salamu aleykum.
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, en ngetti Joomiraawo be moƴƴere maako ɗuuɗnde, holli en fuɗɗi tafsiru haa ɗo go'ore lewru suumay Ramadana. Hannde ko Allah waddi, holli en ragare nde en kaɓɓata defte, en ngaɗa du'aaji. Alhamdulillah, ngettiren ɗum Allah. Woɓɓe feere heɓi fuɗɗugo ma, heɓay yi timmugo man. En ngetti Joomiraawo holli en fuɗɗoode man, holli en ragare tafsiru man bo hannde. En ngettiri ɗum Allah. Ɓaawo.
Amin. Yan agajinmu da suke taimakawa kullum, Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Alarammomi wanda suke karɓar juma, wannan baya na yana da larurori ya karɓa gaba ɗayansu, dukkan su da wanda su ba, Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Wanda masu neman addu'o'i, wanda suke da buƙatar dukiya, Allah ba su dukiya mai albarka.
Amin.
Wanda suke buƙatar karatu, Allah ba su karatu mai albarka.
Amin.
Allah ya ƙara zama da ƙasar Najeriya lafiya.
Amin.
Wanda suke da buƙatar wani matsayi, Allah ya ba su matsayi mai albarka.
Amin.
Wanda suke tsoron wani abu, Allah ya kiyaye su, Allah ya kiyaye su, albarkacin Alƙur'ani.
Amin.
Amin. Wanda suke neman addu'o'i a wajen mu a nan, da kuma wanda suke neman addu'o'i mu daga nesa, Allah ya biya wa kowa buƙatarsa.
Amin.
Allah ya biya wa kowa buƙatarsa.
Amin.
Yatumanmu Malama Mallum, wanda tana gida kullum idan za mu zo sai ta mana addu'a.
Amin.
Idan mun koma sai ta mana addu'a, Allah ya saka mata da alheri.
Amin.
Ita kuma ita ce ta karanta da ni Alƙur'ani, Allah ya ƙara mata lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Duk abin da muke yi, mahaifi ya kwanta, amma duk abin da muke yi da yardanta.
Amin.
Ba abin da za mu yi ko tafiya minti ɗaya ba za mu yi ba sai da sanin jatumanmu kuma sai da addu'a.
Amin.
Allah ya ƙara mata tsawon rai, Allah ya ƙara mata lafiya da kwanciyar hankali.
Amin. Amin.
Kuma dukkan ƴan uwa na dangi na kusa da nesa, gefen uwa da gefen uba, irin taimakon da suke mana gefen ilimi da gefen addini, Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Mutanen radio na Nas FM, Malam Kabiru Sharif da sauran ma'aikata na gidan radio Nas FM, Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Sun yi ƙoƙari Kware wajen isar da saƙon da nauyin da Alhaji Mijiyawa ya ɗora musu. Allah ya saka musu da alheri. Wanda suke sauraron mu, maza da mata, na nesa da na kusa, da suke bugo waya kullum cewa suna sauraro, suna sauraro, Allah ya saka musu da alheri. Inda muka yi kuskure kuma don gazawar mu, Allah ya sani, Allah ya gafarta mana. Allah ya biya wa kowa bukatarsa ta alheri. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zaunar da mu a Najeriya lafiya. Allah ya zaunar da mu a Najeriya lafiya. Ibrahim Daware wanda ya ɗora mana nauyin kwamitin zawiyoyi na jihar Adamawa, Allah ya saka mishi da alheri. Allah ya ƙara wa zuriyarsa albarka, Allah ya ƙara mana haɗin kai. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد